Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan an tashi lafiya. Ibrahim Ka-Almasi Garba ne tare da Sarfilu Hashim Gumel da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa da ku a wannan shiri na asubahin yau Talata 22 ga watan Fabrairu. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Sarfilu da kanin labarai.
Jiya Litinin fadar White House ta faɗi cewa za ta kakaba takunkumi kan yankunan Donetsk da Luhansk masu amfani da harshen Rashanci a gabashin Ukraine. Wani sabon rahoto ya gano cewa ƙungiyar Al-Shabaab ta Somalia na da kasafin kuɗi dala miliyan 24 a duk shekara domin sayan makamai. Haka kuma za a ji cewa Firaministan Birtaniya Boris Johnson ya ba da sanarwar kawo ƙarshen dukkanin takunkumin coronavirus a faɗin ƙasar.
To, kanin labaran kenan. To, a yayin da ake ta cece kuce kan rashin tabbas da kuma ɗage babban taron jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya, jam'iyyar ta ce ba fa a kanta aka fara ɗage taro ba.
Ko da ita hukumar zaɓe ta ƙasa, akwai lokutan da za ta sa zaɓenta, za ta je za a yi zaɓe lokaci kaza, ta duba ta ga cewa kuma akwai wani akasi da aka samu, ta canza wannan lokacin. So haka ita ma jam'iyya take dubawa.
To, shin ta yaya tashar kan tudu wadda ake gab da kammala ginawa a Kano za ta taimaka ma masu sayo kaya daga ƙasashen waje?
To, duk daga inda ka zo daga ƙasashen waje, in ka auno su, za a kawo su wannan tasha wacce ake ginawa yanzu a Kano.
Kamar kowace ranar Talata, yau ma za a ji shirin Tsaka Mai Wuya wanda Aliyu Mustapha Sokoto ke gabatarwa. Kafin nan, ga kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, salamu alaikum, da fatan an wayi gari lafiya. Ga cikakkun labaran duniya. Jiya Litinin fadar White House ta faɗi cewa za ta ƙaƙaba takunkumi akan yankunan Donetsk da Luhansk masu amfani da harshen Rashanci a gabashin Ukraine. Sa'o'i kaɗan bayan da shugaban Rasha Vladimir Putin ya amince da su a matsayin ƙasashe masu cin gashin kai. Wannan furici na Putin ya ƙara wa ƙasashen yammacin duniya fargabar cewa Putin na shirin mamaye Ukraine. Sakatariya labaran fadar White House Jen Psaki ta faɗi jiya Litinin cewa mun yi tsammani Rasha za ta ɗauki irin wannan mataki, kuma a shirye muke mu mayar da martani cikin gaggawa. Shugaba Biden zai ba da umarnin zartarwa nan ba da jimawa ba, wanda zai haramta saka sabon hannun jari da harkokin kasuwanci da bayar da tallafin jama'ar Amurka zuwa yankunan da ake kira DNR, wato Jamhuriyar Jama'ar Donetsk, da LNR, Jamhuriyar Jama'ar Luhansk na Ukraine. Nan take ƙungiyar Tarayyar Turai ta bi sahun Washington wajen sanar da sanya takunkumi, inda shugabar hukumar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen da shugaban hukumar majalisar Charles Michel suka bayyana cewa amincewar da Putin ya yi da waɗannan yankuna na 'yan aware a matsayin wani matakin keta dokokin ƙasa da ƙasa. Wani sabon rahoto ya gano cewa ƙungiyar Al-Shabab ta Somalia na da kasafin kuɗi dala miliyan 24 a duk shekara domin sayan makamai. Rahoton da wata ƙungiyar bincike da ke Mogadishu, cibiyar Hiraal Institute, ta fitar, ta ce ƙungiyar na amfani da hanyoyi daban-daban wajen siyan makamai da suka haɗa da siyan su kai tsaye daga kasuwannin bayan fage da kuma daga masu sayar da makamai da suke yin kwangilar siyo makamai daga ƙasashen waje, musamman ƙasar Yemen. Hiraal ya ce har yanzu mallakar bindigogi da alburusai da mamai da ma sauran muggan makamai shine abin da ƙungiyar Al-Shabab ta sa gaba, inda kusan kashi 1/4 na kasafin kuɗinta ke shiga irin waɗannan hada-hadar. A baya bayan nan ƙungiyar Al-Shabab ta ƙara kai har-har a Somalia, yayin da zaɓen 'yan majalisar dokokin ƙasar ke ci gaba da tafiyar hawainiya. Tun a makon da ya gabata ƙungiyar ta kai har-hare da dama a Mogadishu da garuruwan Baso da kuma Beledweyne. Kamar yadda aka zata, Firaministan Birtaniya Boris Johnson ya ba da sanarwa jiya Litinin cewa ya kawo ƙarshen dukkan takunkumin coronavirus a ƙasar, har ma da killace waɗanda gwaji ya nuna suna ɗauke da cutar. Da yake magana gaban majalisa, Johnson ya ce har yanzu al'ummar ƙasar za su ƙarfafa waɗanda suka kamu ko suke jin alamun cutar su zauna a gida, aƙalla har zuwa 1 ga watan Afrilu, lokacin da gwamnati Za ta ƙarfafa wa mutanen da gwaji ya nuna suna ɗauke da cutar da su yi abin da ya kamata. Gwamnati kuma za ta daina biyan kuɗin gwajin coronavirus. Johnson ya ba da sanarwar soke takunkumin kamar yadda ya yi wa Sarauniya Elizabeth ta ɗaya fatan alkhairi bayan da ta kamu da cutar ranar Lahadi. Firaministan ya ce kamuwa da cutar da sarauniya ta yi na nuna cewa har yanzu annobar ba ta zo ƙarshe ba.
An jima kaɗan, Sarfilu zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan, bari mu kawo muku rahotonmu na farko wanda zai kai mu Najeriya, inda za a ji ƙarin bayani kan yadda jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar ta ɗage ta kuma canza fasalin babban taronta. Madina Dauda, gare ki.
Kwamitin ya sanar a takarda da ke ɗauke da sa hannun shugaban kwamiti kuma gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni da kuma sakataren kwamiti James Akpan Odo Edehe cewa za a gudanar da taron shiyoyi ranar 26 ga watan Maris na bana a maimakon taron ƙasa kamar yadda kundin tsarin jam'iyyar ya tanada. Farfesa Al-Mustapha Usuji shine daraktan tsare-tsare na jam'iyyar APC, ya ba da hujjoji kamar haka.
Ita jam'iyya kullum tana duba abin da ya dace da abin da ya dace da doka. Ko da ita hukumar zaɓe ta ƙasa, kina ganin akwai lokutan da za ta sa zaɓenta, za ta je za a yi zaɓe lokaci kaza, ta duba ta ga cewa kuma akwai wani akasi da aka samu, ta canza wannan lokacin. So haka ita ma jam'iyya take dubawa, kamar ita uwar jam'iyya, wato wacce ake kira National Working Committee, an ambace ta a daftari na 12 a ƙaramin sashi na 4. Sannan su shugabannin yanki an ambace su a daftari na 12 a ƙaramin sashi na 6. To kin gani akwai wanda zai iya fitowa ya nuna cewa bai amince ba da zaɓen su a rukuni ɗaya ko a bai ɗaya.
A nashi nazarin, sanata mai wakiltar Katsina ta Arewa Ahmad Babba Kaita ya ce ba karfa-karfa za a yi wa mutane ba, wannan mataki shine mafi a'ala domin za a ba al'umma dama na zaɓen shugabanninsu.
Mu ne muka assasa wannan abun, kuma in ba mu tashi muka yi gyara ba, muka yi gyara na fi sabilillahi, to wallahi akwai matsala.
To ina mafita yanzu?
Ai shine na ce miki mafitar shine kowa ya aje wannan magana kwaɗayin mulkin da son yadda za yi shine abin nan. Mu maida mu mutane abunsu, mu ga yadda za mu jawo su, mu dawo da su cikin wannan. Domin daga lokacin da Buhari ya karɓi mulki a ƙasar nan a 2015, talaka ya gane cewa in ya hito da ƙarfin tsiya zai iya tankwasa, kuma babu yadda za ka yi da shi, kuma zaɓen mu yana ta ƙara zama ingantacce.
A wannan ɓangare kuma ƙwararre a fannin siyasa kuma malami a jami'ar Abuja, Dr. Faruk Bibi Faruk ya ce dole ne a yi dokoki da za su taimaka wa al'umma domin ci gaban ƙasa.
Najeriya tana cikin ƙasashen da suke amfani da tsarin mulki wanda yake cikakke, ingantacce, wanda dokoki suna ciki sosai, wanda za a iya tafiyar da al'umma a zaman lafiya da kwanciyar hankali. Akwai gyararraki saboda dai ɗan adam ne wa'annan dokoki, kuma dole dokokin ɗan adam ba za su iya zama kama sun zama daidai cikakku ba, ɗan adam baya cika 100. To sai ya zama na al'adan 'yan Najeriya ne a rinka turjewa akan dokokin da aka yi ba tare da ana canza tarbiyya da yanda 'yan adam yake rayuwarsa a Najeriya ba.
Madina Dauda, muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Madina, ana tare ne da sashen Hausa na muryar Amurka a nan birnin Washington DC. Ga Sarfilu da kashi na biyu na labaran duniya.
Ƙungiyar 'yan tawayen Colombia National Liberation Army ta ce za ta fara yajin aikin kwanaki 3 daga ranar Laraba don nuna adawa da manufofin shugaba Ivan Duque na zamantakewa da tattalin arziki. Matakin da gwamnatin ƙasar ta kira yunƙurin haifar da fargaba. Wannan mataki da suka kira yajin aiki da 'yan tawaye ke tilastawa yankunan da suke gudanar da ayyukansu sun haɗa da hana zirga-zirga da dokar hana fita da kuma rufe kasuwanni. A kan Duque da muguwar gwamnatinsa, rundunar 'yantar da 'yancin kai ta ƙasa ta ba da umarnin kai farmaki a dukkan yankunan ƙasar, in ji ELN a wata sanarwa da aka kafe ranar Lahadi a shafinta na yanar gizo. Barazanar wani yunkuri ne na shugabancin 'yan tawayen da ke ɓoye a Venezuela don haifar da fargaba, in ji ministan tsaro Diego Molano ga manema labarai a jiya Litinin.
Daga ƙarshe, mutane 16 da suka haɗa da 'yan ƙasashen waje ne suka jikkata a Saudiya a lokacin da masarautar Saudiya ta lalata wani jirgi mara matuƙi da 'yan tawayen Yaman suka harba a filin jirgin sama, kamar yadda rundunar ƙawancen da Saudiya ke jagoranta ta sanar a jiya Litinin. Wannan da shine hari na biyu da aka kai filin jirgin sama cikin ƙasa da makonni 2. Ana zargin 'yan tawayen Houthi masu samun goyon bayan Iran. 'Yan tawayen na kai harar akai-akai kan ƙasar Saudiya, wadda shafe shekaru 7 tana jagorancin ƙawancen soja da suka shiga tsakani domin mara wa gwamnatin Yemen baya a yunkurin kutsawa da 'yan tawayen Houthi ke yi. Kamfanin dillancin labaran Saudiya ya rawaito cewa wani jirgi mara matuki da aka harba zuwa filin jirgin sama na Sarki Abdullah da ke Jazan ya lalace, inda tarkacensa ya faɗo a cikin filin jirgin.
To a gaida Sarfilu da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To, kamar yadda ba a rasa sani ba, an kwashe wajen shekaru 20 ana gina tashar kan tudu a Kano mai kusan fasalin tashar jirgin ruwa da tashar jirgin sama a dunkule don sauƙaƙa harkokin kasuwanci a arewacin Najeriya. To yanzu ana gab da kammalawa kamar yadda za a ji a wannan rahoton da Halima Abdulra'uf ta turo mana.
An ɗauki tsawon kusan shekaru 20 ana kai ruwa rana a game da batun gina tashar sauke kayayyakin a jihar Kano don kawo sauƙi a aikin dakon kayayyaki da ake shigowa da su cikin Najeriya, wanda duk sai an sauke a jihar Legas kafin jigilansu zuwa sauran sassan ƙasar. Dr. Abdullahi Umar Ganduje shine gwamnan jihar Kano da ake gudanar da aikin tashar sauke kayayyakin a ciki.
To, kamar yadda ka sani dai, Kano dama headquarter ce ta ciniki tun shekaru aru-aru da suka shige. To kuma a wannan lokaci ga shugaban kasa ya kawo mana jirgin kasa wanda har ya hada da ƙasar Niger. To saboda haka kan ga dole ne wato tashar jirgi wacce aka saba da ita a teku, amma akwai wacce kuma ake inda babu ruwa. To a Kano tun kusan shekara 20 da suka shige ake so a irin wannan tasha domin a ɗauko kayayyaki daga ƙasashen waje, maimakon a kawo su Lagos a ajiye ka je ka ɗauka. To duk daga inda ka zo daga ƙasashen waje, in ka auno su, za a kawo su wannan tasha wacce ake ginawa yanzu a Kano. Saboda haka mun zo mu gaya wa minista irin ci gaba da aka samu na wannan aiki. Yanzu haka ɗaruruwan matasa yanzu suna nan suna aiki a wannan wuri da ake gudanar da wannan harka. To kuma idan an buɗe ta sosai da sosai, jirgin ƙasa zai zo ya sauke kaya a nan, kuma motoci za su zo su ɗau kaya a nan. To kin tabbata cewa lallai matasa za su samu aikin yi.
Ga abin da ɓangaren kamfanin da ke aikin gina tashar Dalan ke cewa.
Sunana Bawuro Abubakar Sahabu, ni ne chairman na Dala Inland Dry Port. Mun zo ne saboda mu gana da ministan sufuri, mu yi masa bayani akan inda muka cimma.
Sunana Honorable Ahmad Rabi, daraktan gudanarwa na wannan kamfani da ake kira Dala Inland Dry Port na tashar Tsandauri kenan, wanda ake gina ta a karamar hukumar Kumbotso a Zawa Ciki. Shekara 2 zuwa 2.5 da suka wuce, mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce wannan al'amari ne mai muhimmanci kuma lallai sai an yi shi. Ya zo ya ba da gudunmawar da ya kamata a yi don tabbatar wannan kamfani. Saboda haka aka kama kayan da na'in. A yanzu an da muke magana ɗin nan, kusan mun kai 80 zuwa 85% na gina muhimman abubuwan da ake buƙata a gaba ta farko ta wannan tashar Tsandauri.
A wani ɓangare kuma, ministan sufuri Rotimi Amaechi ya bayyana cewa a ranar 5 ga watan Maris ne ma'aikatar sufuri za ta kai ziyara jihar Kano don rangadin duba aikin shimfiɗa layin dogon Kano zuwa Kaduna, daga bisani su garzaya zuwa duba aikin tashar sauke kayayyakin na Dala da kuma duba sauran taimakon da ake buƙata daga ma'aikatar don kammala aikin kan lokaci.
Dry port to see what extent the construction has taken place.
Gwamnatin jihar Kano dai ta zuba naira biliyan 2.5 kan aikin shimfiɗa titi da sauran muhimman ababen da ake buƙata don kai ga inda ake aikin gina tashar. Halima Abdulra'uf, muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Halima, kada a manta wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so ana iya zuwa shafukanmu na yanar gizo a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Tsaka mai wuya.
Najeriya ƙasa babu lafiya, akwai talauci, akwai yunwa, akwai rashin gaskiya, akwai corruption, duk abin da ya ce zai yaƙa har yanzu ana yi.
Za mu iya cewa tun shekarar 1999, wato 1999, ba a samu gwamnati da ta yi aiki a kowane yanki na ƙasar nan kamar wannan gwamnatin ba.
Gwamnati ce ta damu mu da wani infrastructure infrastructure, amma babu zaman lafiya. A zo a ce mana wannan hanyar daga Kaduna zuwa Abuja an kasa riƙe mana ita yau shekara 6. Da Gusau zuwa Sokoto ya zama abin nan. Ko me ka shimfiɗa, ko zinari kuka shimfiɗa mana, in ba mu iya tafiya muna ɗarɗar. So me amfanin a ce mana wai an ba da kwangila, an yi kaza, an yi kaza, in ba za a tsare mana wannan hanyar ba?
Jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da saduwa da ku a wani sabon shiri na Tsaka Mai Wuya. Muna fata kuna nan kalau kamar yadda muke a nan Washington DC. Muna ci gaba da duba mulkin shugaba Muhammadu Buhari daga shekarar 2015 zuwa yanzu, da kuma tambayar shin arewacin Najeriya inda ya fito ya ci moriyar wannan mulkin nashi kuwa?
Yawwa, sunana Abubakar Jalingo. Abin da samu ga zaɓi Buhari, tunanin mu za mu samu sauƙin rayuwa. Duk wanda yake da tunani akan Buhari za a samu daidai. An samu jarabawa kala-kala na rashin zaman lafiya. A dubi 'ya'yan da aka bari marayu. Idan aka duba mutane an saka ci da yawa, maganan bandi da ake magana harka ce aka ci ta Fulani sauransu. Shi ba Fulatani kuma bai iya komai ba sai kiwo ya iya. To an bari an zo an raba shi da shanunsa kuma bai san komai ba daga baya. Kaga duk wanda aka ce ba da ilimin addini da karatun boko, shi ba bukatarsa ya sa AC a gidansa ba, ko a mai titi ko a mai hanya. A bukatarsa ya kula da shanunsa ya zauna kuma lafiya. Wanda kuma gwamnati tana da haƙƙi 100% akan wannan mu'amala. To dai gaskiya muga ta gaskiya, Buhari an samu feluwa.
Sunana Abubakar Ibrahim Mai Zuma, Likori, Kirikasamma Local Government. Idan mutum yana so ya zargi wani, sai ya binciki kansa shi din yaya yake kafin ya zargi shugaba Muhammadu Buhari. Duk manya-manyan mu da na tsaron da na menene zaka samu cewa 'yan arewa ne. To menene muke so a wajen shi? Allah ya kara mana lafiya da zama lafiya. Wannan dattijo shi kuma Allah ya sa ya iya sauka lafiya. Mu yi ta addu'a Allah ya kawo mana wanda ya fi shi zuwa nan gaba. Kuma ni na ganin jarrabawa ne lokacin da za mu zaɓi Buhari a ƙasar nan, kowa sai Buhari, sai Buhari. Kowa yana ganin Buhari ya zo an yi an gama kawai komai ya yi kyau. Mu ba mu gyara halayen mu ba, kuma mu miƙa al'amarin mu ga Allah ba, muka je muka jingina komai ga zuwa ga Buhari. To Buhari ba abin da zai iya yi shi da kansa, sai kowa ya gyara.
To madalla, to a ci gaban wannan muhawara da ake yi da tsakanin shi Bashir Ahmed da kuma Profesa Usman Yusuf, za mu duba abubuwa da dama da za su hada da yunkurin shugabannin Inyamurai da Yarba na neman Buhari ya sako su Nnamdi Kanu, sannan kuma wani shugaba ne ya kamata a jinjinawa saboda ƙoƙarin sabunta hanyar nan ta Kano da ta ratsa Kaduna ta je Abuja, ko kuma wacce ta taso daga Kano zuwa Maiduguri. Shi Buhari ne ko kuma tsofaffin shugabannin da suka gabace shi irin su Ibrahim Babangida, Yar'adua ko kuma Sani Abacha? Duk wannan suna cikin abubuwan da za mu duba a cikin wannan kashi na uku na wannan muhawara da muke yi kan Buhari da kuma alaƙar mulkinsa da arewacin Najeriya.
Babbar tambayar da 'yan Najeriya da kuma kowa ya kamata ya yi. Boko Haram yau ana yaƙin nan shekara 13 ya isa. Ya kamata a kawo wannan yaƙin ya ƙare. Yaƙin basasan da Najeriya ta yi da Biafra Ojukwu, yaƙi wata 30 aka yi. A gaya mana cewa Boko Haram sun fi ƙarfin sojan Biafra, ko kuma sojan Najeriya, wannan sojan Najeriya sun je Liberia, sun je Saliyo suka yaƙe su. Boko Haram sun fi wayannan ƙarfi? Sannan in ana maganar daji, a ce mana ƙungurmin dajin da President Muhammadu Buhari lokacin sadda yana yaro ya sa uniform ɗin ƙasar nan suka shiga yaƙi, suka je yaƙin basasa, ƙungurmin dajin nan Sambisa ya fi shi? Ko kuma ƙungurmin dajin nan na Saliyo da Liberia, Sambisa ya fi shi? Abinda nake cewa kuma abin da 'yan Najeriya ya kamata su ce, kuma Janar Magoro ya ce yaƙin nan na Boko Haram ya kamata President Muhammadu Buhari ya kammala shi kafin ya tafi. An kashe kuɗi, an kashe jama'a, an kashe komai a wurin. Na farko kenan, ba a gama ba. To aka dawo kuma yanzu bayan Boko Haram aka je ƙasashen Ibo, wannan IPOB da ESN. Dole a yaba ma wannan gwamnatin cewa sun je sun kamo wannan mutum daga ko'ina suka kamo shi, Nnamdi Kanu. Amma sai muna ji wai manya-manyan Igbo sun je wurin president wai da Allah su kuma su Nnamdi Kanu.
President ya ce zan bincika. Amma babu yadda za a yi kaga wani ɗan arewa, sarki ko malami, ya je wurin President Muhammadu Buhari in an kama wani ɗan ta'adda. Babu. Sannan Sunday Igboho, wannan duk rashin kunyar da wayannan suke yi don gazawa gwamnati ne. Akwai ya za a yi mutum da ya wannan abun, yanzu za a kama wani ɗan ta'adda ko wani ɗan Boko Haram, wani sarki ko wani malami ko wani dattijo na arewa ya je wurin president ya ce ku sako mana shi? Yan arewa nawa aka kama aka rufe, amma babu wani ɗan arewa ya je wurin shi balle wayannan. Saboda haka tarbiyyar mu daban, balle ma a ce wai wani president zai ji su. Na biyu kenan. So na maka maganar Boko Haram, ya yi ƙoƙari, amma akwai sauran aiki na ƙasar Inyamurai. Wannan abun kuma har yanzu yan ESN ɗin nan ba a murkushe su ba, kuma akwai sauran aiki.
Bashir Ahmad, na san ba mamaki kana da abun faɗa akan abun da Prof ya faɗa, amma tambayar ta wata gaba ita ce mu taɓo kan ayyuka. Yan arewa, kai da ma kake shiga yanar gizo ka ga yadda kuka sha fama.
Kafin tambayar ka, maganan ɗaukan 'yan sanda a sojoji, ko a satin da ya gabata sojoji 4,000 aka shigar da su cikin aikin soja wanda suka gama a training ɗinsu. Kuma a kullum ko 'yan sanda, shugaba Muhammadu Buhari a shekarar ta gabata ya ba da dama a ɗauki 'yan sanda 10,000, kuma a yanzu ana kan ɗaukan aikin ɗaukan su. Kuma shekara 4 da ta gabata babu lokacin da sojoji zaka ce yanzu ba ɗauka suke ba. A yanzu ko prop da 'ya'ya da jikokinsa yana so su shiga aikin soja, zai iya tura su a portal ɗin sojoji a buɗe yake, kuma suna nema 'yan Najeriya waɗanda suke da kishin Najeriya su zo su shiga aikin soja. Wannan shine zan
kara. To shi ke wato Bashir, tambayar ita ce, ko kwanaki kun ga yadda na ga yadda ake ta shan fama wajen muhawara da mutane kan maganan wutan Mambila ɗin nan, inda shi tsohon minista Salim Mamman, mun ma ni ma na hira da shi ma ya ce ko share wajen ma ba a yi ba, amma ni kamfen da wannan, amma daga baya sai aka dawo aka ce ai gasha ka ake faɗa, ba ma Mambila ba ne. Sannan an kawo maganan an yi hanyoyi a kudancin Najeriya ko ina ya yi kyau, amma hanya daga nan Abuja zuwa Kano ana ma magana za a gama sai 2025. Wannan 'yan arewa suna cewa sam ba su yi tsammani za a yi musu irin wannan tsakiyar dabaruwa ba.
So in dai maganan aiki ne kuma, muka koma kan aikin yi raya ƙasa, za mu iya cewa tun shekarar 1999, wato 1999, ba a samu gwamnati da ta yi aiki a kowane yanki na ƙasar nan kamar wannan gwamnatin ba. A fili yake aikin da wannan gwamnatin ta yi, ba a ɓoye yake ba, ba a takarda ba ne ba, kowa zai gan shi a duk inda yake kuwa. Mu ɗauki, zan ɗauki jihar Kano a matsayin misali, wadda zan iya cewa ita ce cibiya ko kuma tsakiyar arewa. In ka ɗauki jihar Kano, duka hanya da take fita daga jihar Kano take shiga ko take fita daga jihar Kano, babu hanyar da ba a aikinta a yanzu. Muka ɗauki wannan hanyar da kai magana a kanta, hanyar Kaduna a Abuja zuwa Kano, hanya ce mai matuƙar muhimmanci wanda kusan shekara 40 da yin hanyar ba a ƙara yin komai a kanta ba, sai dai in ta fashe a yi faci. Da aka zo, shugaba Muhammadu Buhari ganin muhimmancin hanyar ga arewa, domin ta haɗa kusan duka jihohin da suke arewa, kuma daga nan ne in za ka fita zuwa kudancin ƙasa ta hanyar za a bi. Ya zo ya nemi ciwon ya kamata a zo a sabunta wannan hanya. A lokacin da aka zo, an zo masa da tunanin ciwon za a ƙara faɗin hanyar ne, domin a lokacin da aka yi hanyar, mutanen Najeriya yawan mu bai kai haka ba, motocin da muke amfani da su ba su kai haka ba. Amma har sama da shekara 40 da yin wannan hanyar, ba a yi tunanin cewa a buɗa ta ko a ƙara martabarta ba. Da aka zo aka ba da kwangila akan cewa za a ƙara buɗe hannun hanya.
Amma dai Bashir, ba za ka manta ba cewa zamanin Babangida, gwamnatin shugaba Babangida ne ya shimfiɗa wannan tagwayen hanya tun daga Abuja zuwa Kano.
Shi ne nake cewa kusan shekara 40.
Ya kai har shekara 40?
Eh to, lissafin to shekara 30 kenan. Shekara 30 tun dai a wancan lokacin, daga shekara 30 zuwa yanzu, yawan adadin mu bai kai haka yawa ba. So aka zo da aka zo aka kawo shugaba Muhammadu Buhari batun aikin, ya ce a buɗa ta domin yanzu an ƙara ƙaruwa. Sannan akwai, ina magana aikin da aka yi a jihar Kano, akwai aikin hanyar Kano zuwa Katsina, wanda ita ma kowa ya sani aiki ne da aka fara shi aka ma manta da shi gaba ɗaya, ba a abu ta kansa ba.
Amma yanzu wanda yake bin hanyar, za mu iya cewa an kusa kammala aikin a yanzu, domin kusan babu inda ba a taɓa ta ba. Akwai aikin Kano zuwa Maiduguri, wanda ita ma hanya ce mai matuƙar muhimmanci. Tun lokacin shugaba Obasanjo ko in Yar'adua aka ba da aikin hanyar, amma aka daina yin aikin gaba ɗaya. 'Yan kwangilar da aka ba suka ɗiba kayan aikin su gaba ɗaya ma komai ya tsaya. Amma wannan gwamnatin da ta zo a yanzu, duk wanda suke bin hanyar tun daga Shuwarin, ko tun daga Dutse, jihar Jigawa, har jihar Yobe, an kammala wannan aikin. Daga Kano zuwa Wudil an kammala aikin. Ƙarashen da ya rage daga Wudil ne zuwa Shuwarin yanzu. Su irin wannan ayyukan. So a arewa, duk wata hanya mai muhimmanci a arewa ana yin aikinta.
Amma dai Bashir, ka san zai wuya wasu hanyoyin in ka ɗau motar ka da gudu dole sai ka fasa taya.
Issue ne na budget, wato na kuɗin shiga. Dole a yanzu a lokacin da muke ciki, kuɗin shigan Najeriya ya fi mai da hankali akan harkan tsaro. Shine mafi yawancin kuɗin sai an yi budget ma, amma kuma issue ɗin tsaro ya zo, za a ɗeba kuɗin ayyuka a koma a ji domin a samu. Kamar yadda Prof yake cewa, magana ce ta gaskiya, nauyin tsaro nauyi ne na shugaban ƙasa, ko in ce na shugabanni. Duk yadda kake, ko shi shugaba Muhammadu Buhari yana faɗa, duk aikin da kai in dai babu tsaro, babu ma wanda zai kalli aikin da kake.
Wato kafin mu shiga maganar man fetur 2022 nan kenan, inda aka ce abubuwa za su kai iyakar gaya. Prof, shin ayyuka gamsu da bayanan da shi Bashir Ahmad ya faɗa na ayyuka titunan da ake ta yi?
To a gaishe ku malamai, to nan za mu ja aya a wannan lokaci, sai Allah ya kama ranar Talata mai zuwa inda za mu zo mu ci gaba. Kuma ɗaya daga cikin abubuwan da za mu tambaya a wancan shirin mai zuwa, shin tsakanin hanyoyi da sauran ayyukan morewar rayuwa da ake cewa Buhari ya yi da kuma samar da zaman lafiya, wani ne fi alheri? Ya za madadin su bakin namu Bashir Ahmed da kuma Profesa Usman Yusuf, tare da shi Nasiru da El-Hikaya da ya shirya wannan muhawara, Aliyu Mustapha Sokoto ne a Washington DC. Muna fatan mun baku lafiya kamar yadda muka same ku.
To da wannan muka zo ga shirinmu na ƙarshe, wato labarai amman a taƙaice.
Jiya Litinin fadar White House ta faɗi cewa za ta ƙaƙaba takunkumi akan yankunan Donetsk da Luhansk masu amfani da harshen Rashanci a gabashin Ukraine. Sa'o'i kaɗan bayan da shugaban Rasha Vladimir Putin ya amince da su a matsayin ƙasashe masu cin gashin kai. Wannan furci na Putin ya ƙara wa ƙasashen yammacin duniya fargabar cewa Putin na shirin mamaye Ukraine. Wani sabon rahoto ya gano cewa ƙungiyar Al-Shabab ta Somalia na da kasafin kuɗi dala miliyan 24 a duk shekara domin sayan makamai. Rahoton da wata ƙungiyar bincike da ke Mogadishu, cibiyar Hiraal Institute ta fitar, ta ce ƙungiyar na amfani da hanyoyi daban-daban wajen siyan makamai da suka haɗa da siyan su kai tsaye daga kasuwannin bayan fage da kuma daga masu sayar da makamai da suke yin kwangilar siyo makamai daga ƙasashen waje, musamman ƙasar Yemen. Kamar yadda aka zata, Firaministan Birtaniya Boris Johnson ya ba da sanarwa jiya Litinin cewa ya kawo ƙarshen dukkan takunkumin coronavirus a ƙasar, har ma da killace waɗanda gwaji ya nuna suna ɗauke da cutar. Da yake magana gaban majalisa, Johnson ya ce har yanzu al'ummar ƙasar za su ƙarfafa waɗanda suka kamu ko suke jin alamun cutar su zauna a gida. Aƙalla har zuwa 1 ga watan Afrilu, lokacin da gwamnati za ta ƙarfafa wa mutanen da gwaji ya nuna suna ɗauke da cutar da su yi abin da ya kamata.
To masu sauraronmu, da haka kuma muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan lokacin. Amma idan Allah ya kai mu an jima da hantsi, wato ƙarfe 8 kenan agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wanda yake daidai da ƙarfe 7 agogon Ghana, za mu kawo muku wani sabon shirin. Yanzu a madadin Sarfilu Hashim Gumel da ya taya ni gabatar da shirin, da kuma shi Jumbe Hamza da ya haɗa, sai kuma shi injiniyanmu na yanzu, wato Carl Stalin. Ni Ibrahim Ka-Almasi Garba ke muku fatan alheri. Wasalam, sai Allah.